To fa, wata sabuwa yanzu yanzu 'yan ta'adda sun kai wani mummunan hari a jihar Zamfara. Su dai wannan 'yan ta'adda sun je sun samu wasu ƙauyuku ne suka zagaye su gaba ɗaya kamar yadda suka saba, inda suka hau mashina sama da mashin 100, kuma kowane ya goyi mutum uku uku, inda suka zo suka buɗe ma wannan ƙauye wuta. Sannan duk wanda ya yi yunƙurin zai gudu, haka za su harbe shi da bindiga, wani kuma su sa adda su sare shi saboda tsabar ƙeta. Wani mutumin da yake da bindiga amma shi ne sai tsaya yana sara da adda ko kuma yana duka da sanda saboda dai ya rasa ma me zai yi. Irin wannan rashin mutunci da 'yan bindiga suke yi ma jama'ar Najeriya, to gaskiya fa abin ya riga yawa. Duk da dai zaka ga talakawa da dama suna yunkurin su fito su faɗa da 'yan bindigan nan, musamman mutanen mu na ƙauye. To amma ina, abin ya riga ya fi ƙarfin su, inda zaka ga wani lokaci su kansu ƙauyukun sukan haɗa kuɗi kuɗi, inda zaka ga sun mallaki bindigogi, ko da irin wannan harba ruga ne, idan 'yan bindiga sun kawo hari, inda zaka ga su ma sun haɗa kansu sun fito inda za su tunkari wannan 'yan bindiga. To wani lokaci sai ka ga 'yan ƙauye, mutanen ƙauyukun, Allah ya ba su sa'a sun kashe wa'annan 'yan bindiga daga cikin su. To amma kuma daga baya sai 'yan bindiga sai su je su yi kwamba sama da mutum 1000, inda zaka ga sun dawo da manyan bindigogi, inda za su zo su dinga faɗa da wannan 'yan ƙauye har sai sun samu nasara akan wannan 'yan ƙauyuku. Amma duk rashin kunya da 'yan bindigan nan suke yi, bari ba ku misali, shine ba su taɓa shigowa garin da ya kai local government kamar irin su girman Zaria ko irin su Soba ba. Ba sa iya zuwa irin wannan ƙauyuku domin sun san wallahi ba bindiga suka ɗauko ba, ko bam suke jefawa, in dai za su shiga irin wannan ƙauyen wallahi sai an ƙara da su, domin gurin ai akwai yawan jama'a ko da ba jami'an tsaro. To kuma kaga duk irin waɗannan gari wanda yake local government zaka samu akwai 'yan sanda a garin, kuma ko da ba sojoji in dai akwai 'yan sanda to magana ta riga ta ƙare, domin dole zaka samu akwai 'yan manga, kuma da sun fara rigima da 'yan sandan nan lalle za a ƙoƙari a kira sojoji domin su taya su wannan faɗa. To amma abin da ke damu mu shine yanzu idan ka shiga ƙauyuku irin na jihar Zamfara zaka samu wani garin ko 'yan sanda babu, sai dai kawai masu unguwanni. To wani lokaci kuma za ga samu masu unguwannin da haɗin kansu ne ake duk wata ɓanna da ake yi, inda za ga da dama akan samu masu unguwanni sun haɗa kai da waɗannan 'yan bindiga. Ko da wani lokaci sai ka ga an zo an saci mutum, kaji an tafi da shi daji, sai ka ga kuma shi kanshi wannan mai anguwa akwai wani kuɗi da 'yan bindiga suke bashi, domin menene? Shi ne ke musu informa. Ana samun irin wannan. To kaga kuma wannan abin gaskiya cin amana ne. Bai kamata a ce kai an aje ka a matsayin mai anguwa ba, wanda aka aje ka domin menene? Ka taimaka ma al'umma, ka taimake su yadda ya kamata, sai kuma a ce an samu da kai ne ake haɗa baki ake cutar su. Kaga wannan abun ba za a ji daɗin shi ba, domin idan ba ku manta ba, duk mai bin kafafen sada zumunta za ka sha samu an sha samun masu unguwanni da hannu a cikin wannan garkuwa da mutane. Duk da dai ana samun su ma jami'an tsaro ɗaiɗaiku daga cikin su, domin menene? Duk wani abu da ka sani na rayuwa dole akwai masu yin abu mai kyau a cikin shi, sannan kuma akwai masu yin abu mara kyau. Kamar yadda wani ma yake faɗa ce duk wanda ya gyara ya sani, kuma duk wanda ya bata ya sani. Wannan garkuwa da ake da mutane yau shine yau Bello Turji shine shugaban yan garkuwa. Da Allah zai ba sa a yau a ce a san inda mahaifiyar shi take yanzu, a ce mutane su kama ta su tsare ta, to da in ran shi yayi dubu sai fa ya ɓaci, kuma sai ya nuna maka cewa ya fi kowa jin ɗacin wannan abu da aka yi mishi. To amma shin shi bai tunanin haka nan? Ko da wani lokaci yau ya kama wancan ya kashe, gobe ya kama wancan ya kashe. Abin da zai baka mamaki shine yau ko sojoji ne suka je suka kai wa Bello Turji hari, ba zai taɓa cewa ya ɗauki alƙawarin cewa zai je kai ma sojojin na hari ba, ya rama abin da sojojin nan suka yi mishi hari ba. A'a, wai sai ka ya ce zai je ya ƙara matsa ma ƴan ƙauyuku, ya dinga kama su yana kashe, saboda menene? Su ba su da bindiga, su ya rena musu wayo. Amma masu bindiga ƴan uwan shi irin ƴan sanda ko ƴan manga, su fa in ya san inda suke ba zai kai musu hari ba, domin ya san idan har yana kuskure ya ce zai kai hari a irin wannan wajen, wallahi wata rana in ya je ya dawo lafiya, to wata rana fa zai dawo ba. To dalilin da yasa baya kai ma irin wannan ƴan ƙauyukun hari kenan, sai dai kawai waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, irin su kawai Bello Turji ko da wani lokaci yake zuwa ya kai musu hari tare da shi da yaransa. Dan Allah dan Annabi, dan yau ne farkon zuwan kamar tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share din bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Bala'i ya zo. Wallahi jiya da na ga wani bidiyo yadda wasu Fulani ke kashe wasu mutane, wallahi ban iya kai ƙarshe ba saboda tarwaya bala'in tsoro. Sun kai hari wani gari, sun hura wuta, mutum da ran shi za a ɗauke shi a jefa shi cikin wuta saboda bala'i, sai dai ka je na fashewa. Ɗaya yana cewa harbi wancan, sai ka ji tush, wallahi kamar wasa, sai dai ka ga jini na kwarara. Wannan sassare shi mai ta sara kuwa, ana saran ɗan adam naman jikinsa yana buɗewa. Safku dima, zubar da jini, ya za a yi a bari a ƙasa gwamnati ta sa ido ana zubar da jinin bayin Allah kuma a zauna lafiya? Wallahi bai yiwuwa, ba yadda za ana zubar da jini. Wannan bidiyo wallahi ban so mai yaɗa shi ma, don ba abin da za ka yaɗa a cikin shi.
Kaga mutum bai mai da rai komi ba, wannan ya mutu, a bai mutu ba, ƙara mai bullet, ƙara mai harsashi, kuma ya ƙara mai. Mutane suna magana ana ji, suna ɗaukar bidiyo ana ji, wai duk waɗannan ba za a kama su ba, wai sai kawai don kai kayi wa'azi sai ga wasu mutane da babbaƙun kaya, "Malam, muna neman ka." To idan na zo ku haɗe ni. Wannan neman laifin shi kake, wancan kuma laifin sa ne ya tabbata. Wa ya kamata ka fara kamawa? Ba haka ne suke yi ba? Yanzu haka da muke nan wurin, mutane suna nan, duk abin da muka faɗa sai sun kai masu. Wani ɗan uwa yana lissafa min duk abin da na faɗa, duk abin da na ce sai da na ji ya faɗa, duk abin da ake yi, da inda kake shiga, da inda kake fita, nawa kake samu, nawa kake kashewa, ina kake cin abinci, me ka fi so, duk sun iya. Ashe kun iya kwakwafi dama, amma kuka kasa gano Bello Turji, kuka kasa gano Dogo Gide. Ƙarya kuke wallahi, ya nuna ba dan Allah kuke ba, ba da gaske kuke ba wallahi. Wallahi duk mutumin da yake da imani ya ga wannan bidiyo sai ya zubar da hawaye. Ɗan adam yana zaune lafiyarsa, amma ba yadda ya iya, a sa bindiga a harbe shi yana kallo. Ba kwanan nan sun sake sako bidiyo ba, mutane guda uku suna kawo musu kuɗi, an ƙi kawo kuɗin, ukun suka harba guda ɗaya, suna tambayan biyun ya mutu ko bai cika ba, suka ce ya cika. Ce to ku ɗauki gawarsa ku yar, waɗannan da kuke ga in ba ku kawo kuɗin ba su ne na gaba. Ɗaya ya ce, "Jama'a, in ba ku kawo kuɗin nan ba za a harbe ni, don Allah ku kawo." Wannan fa shine rayuwar da muke ciki. Menene ya tsoma mu cikin wannan masifa da muke ciki a yanzu? Munanan halayenmu ne, munanan halayenmu, cin amana. Wannan a fili yake, wannan ba ma abu ba ne wanda yanzu ba magana ake waye ma mai amana ba, a'a. Mata ce mijinta na zuwa kudu ya nemo abin da za ta ci, zai daɗe bai dawo ba, don ya kawo mata abinci. Ashe tana nan ta ƙulla alaƙa da wani namiji, suna ta hole wasu kawai. Da tafiya ta tafi sai suka ce to me zai hana ma su kashe auren kawai shi ya aure ta? Da haka suka yi to da sun ma fi samun sauƙi. Sai aka ce to yanzu ya za a ce a ƙulla wa mijin sharri. Aka ɗauki mijin aka maka shi a kotu, aka zarge shi da laifin yayi wa wata yarinya ciki. Yarinya hayarta aka ɗauko, mai mashin ɗin da ake yawo da shi ɗan keke NAPEP hayarsa aka ɗauko, alƙalin aka sallame shi, lauyan da aka nema aka sallame shi, waɗanda za su ba da shaida ‘yan mata duk aka nema, aka haɗa komi, mutumin nan bai da mafita. A lokacin da yake ba da wannan labarin mutumin yana can a kulle, su kuma suna nan suna holewa. Ya za Allah ya ƙyale wannan al'ummar? Kaga bita da me da kulli al'umma kenan. Ko kuma muna tambaya ta ina bala'i ya shigo mana? Wannan ɗaya ce daga cikin hanyoyi. Duk wanda ya rantse da ƙarya don ya cinye dukiyar wani mutum musulmi zai haɗu da fushin Allah, zai haɗu da Allah, Allah yana cikin fushi da shi. Daga ƙarshe ‘yan uwa, abubuwan suna da yawa, amma daga ƙarshe mu sani cewa rantsuwa, duk wata rantsuwa da za ka yi, ya zama dai Allah ka kira ba wani Allah ba. A rantsuwa da sunan wani abu wanda ba Allah ba, kuma kowane ne. Ba a kiran sunan wani wanda ba Allah ba a rantse da shi, kowane ne, ko menene, kuma kowane guri ne. Ba a rantsuwa da kabari, ba a rantsuwa da kabari, ba a rantsuwa da rawani, ba a rantsuwa da gida, ba a rantsuwa da baba, ba a rantsuwa da mama, ba a rantsuwa da annabawa, ba a rantsuwa da mala'iku, da Allah kaɗai ake rantsewa. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce man kana halifan, duk wanda zai rantse ya tabbata da Allah ya rantse. Idan kuma ka yi rantsuwa, abin da aka fi so sai ka ga abin da ka rantse a kai ba mai kyau ba ne, ka bar shi kawai. Ka riga ka rantse cewa wane ba zan sake taimakonsa ba, ko wane ba zan sake magana da shi ba, sai ka duba ka ga hakan ya saba da shari'ar musulunci, to yanzu ya za ka yi? Sai ka yi kafara kuma ka ci gaba da magana da shi, ko ka ci gaba da taimakon shi. Wannan shi yafi, musamman akan iyalinka. Sai daga yau na rantse da Allah taimakon da nake mata ko iyayenta wallahi na daina, sai kuma ka ga haka ba daidai ba ne. Shine manzon mu Annabi Muhammad yake cewa ɗayan ku ya doge akan rantsuwarsa, shi yafi laifi a gare shi. Ya doge ci ya ce ai na riga na rantse wane, eh, ci a to ai dama na biya mata aikin haji, da na ga ta rera ni kawai sai na fasa, kuma na rantse ba zan yi ba, tunda na rantse shikenan. A'a, ita rantsuwa ana karya ta ai kafara, kuma kafara ba wani dogon abu ba ne.
Abinci ne kawai zaka ci da mutum 10 ka tuba zuwa ga Allah. In kai haka, abin da kai niyya yi na alheri sai ka je kai, abin da kai niyya yi na sharri sai ka fasa. Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Dan uwa, abubuwan suna da yawa, amma saboda yanayin lokaci insha Allah nan za mu tsaya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.